الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 2 ga watan 5 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na Ramadana, yau za mu tashi a suratul Tadafifi ne ko? Za mu tashi a suratul Tadafifi, aya ta farko, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta mana menene Allah ya ce mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya fara wannan sura da maganan masu au. Au innan kowane iri ne. Allah ya fara ce wailul lil mutaffifin. Kalmar azaba mai tsanani ta tabbata akan al mutaffifina, masu tauyewa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce masu tauyewa, sai ya ce
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Sai Allah ya ɗauko wasu misalai guda biyu wanda suka fi bayyana ga mutane, wanda ake gane an tauye su ko ba a tauye su ba. Ya ce alladina, su masu tauye wannan da kalman azaba ta tabbata a kansu, su ne waɗanda idaktalu alan nasi, idan za su auno amfani a wajen mutane, za su saro wake ne, gero ne, dawa ne, shinkafa ce, kai kowane irin abun da za su saro a hannun mutane. Allah ya ce yastawfuun, sai su cika kwano har ya wuce misali, domin su ne za su saya su saro. Yan uwa musulmi, kaji yadda Allah yake faɗan waɗansu mutane, yastawfuun, sai su cika kwano. Wasu ma za su baza hannayensu guda biyu har su riƙi tsaba a bayan hannun hagu da hannun dama su ɗiba su juye, wato don su samu riba da yawa. To wa'annan mutane su ne Allah ke cewa kalmar azaba ta tabbata a kansu. Ya ce
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Wa idza kaluhum, idan kuma mutane sun zo yanzu sun saro, sun yi awu mummuna, sun saro, sun zo sun kasa yanzu mutane sun zo za su auna a wajensu kuma za su saya su kuma. Allah ya ce wa idza kaluhum, idan mutane sun zo su saya a wajensu kuma, al'awwazanuhum, ko za su yi awu a wajensu, awu irin na sikeli, yukhsiruna, sai su zo kuma suna tauye awun nan. Ƴan uwa musulmi, sai su karkata kwano ko kuma su sa babbar yatsa a cikin kwano ta tare wani gu, wato wanda tsaba za ta zauna. Wannan duk dai hikima ce ta masu awu, su suka da suke karya abin nan, karkatawa. To Allah ya ce azaba mai tsanani in an tada kiyama ta tabbata a kansu. To ko da Allah ya ce ga masu tauyewa, sannan ya yi misali ya ɗauko masu awun mudu, wato kwano, da kuma sikeli. To tauyewan tana nan da yawa. Akwai adalci, wato mai gida a gidansa ana so ya tsaye da adalci. Idan bai tsaye da adalci ba, to yana daga cikin masu tauyewa. Sannan akan tauye sallah, a hana ta haƙƙinta, ko a yi wata a bar wata dai, ana tauye sallah dai, ko kuma zakka ana ƙin badawa. Yan uwa musulmi, to idan ka lissafa ibada irin wannan, tauye wannan yana shiganta ta kowane ɓangare in mutum bai tsare ibada ba. Don haka ire-iren waɗannan duka kalman azaba mai tsanani ta tabbata a kansu. Sannan akwai awun gona, yana yiwuwa ka wajen gona ka zalunci wani ko da kunya ɗaya ce, kana daga cikin mutaffifina. Ko awun yadi ne, wato in ka tauye kana daga cikin mutaffifina. Ko awun fegi ne, in ka tauye kana daga cikin mutaffifina ne. Yan uwa, in ka dinga kirgawa abubuwan nan suna da yawa. To masu irin wannan hali na zalunci dai, Allah ya ce kalmar azaba mai tsanani ta tabbata a kansu ranar kiyama in ta tsaya. Ya ce
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Ala yazunnu ula'ika, wayannan wancan mutane ba sa zato ne, annahum, lalle su, mab'uthuna, wanda za a tada su, ba su yi zaton za a tada su ba ne su fuskanci hisabi ranar kiyama.
Yace
ليوم عظيم.
za a tada su li yaumin azimin, ga wani yini mai girma, shine yinin tashin kiyama. Ya yanzu.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Yawma, yinin da ya nasu, dukkan mutane za su miƙe su tsaya, li rabbil alamina, ga ubangijin dukkan halitta za su tsaya gaban Allah, Allah zai musu hisabi. Ba su yi tsammanin za a tashe su a wannan ranar ba. Na'am.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Allah ya ce kalla, tabbas, lalle haƙiƙa, inna kitabal fujjari, lalle littafin fajirai masu ƙaryata Allah, masu fito na fito da Allah, littafinsu, ai ma'ana a amaluhum, ayyukansu ake magana, lafi sijjin, yana cikin wani gu da ake kiransa sijjin, nan ake ajiye musu, ɗan uwa musulmi. Ya ce
وما أدراك ما سجين.
wa ma adraka, mi ya sanar da kai ma sijjin, menene ake kira sijjin ɗin nan? Na'am.
كتاب مرقوم.
Kitabun, wani littafi ne, marqum, da aka rubuta lamban fajirai duka. Dama mala'iku suna rubuta, akwai kiraman katibina ya alamuna ma taf'aluna, akwai masu rubutu mala'iku wanda Allah ya haɗa mu da su, suna rubutawa kullum. To wannan rubutun har ƙarshen rayuwar mutum in ta ƙare, to wannan abun shine ake ajiye shi a wuri, ga ayyukan da suka yi, ga lambobi, kowa da sunansa. To a wannan guri ake ajiyewa, mummunan wuri ne a ƙarƙashin ƙarƙashi wanda ake kiransa sijin, ya yi kama da sunan kurkuku irin marar kyan nan. Ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
wailu yawma idin, azaba ta tabbata a ranar rana, lil mukaddibina, ay mukaddibina Allah, al mukaddibina rasul sallallahu alaihi wa sallama, al mukaddibina al qur'ana. Nan dai azaba mai tsanani ta tabbata ga waɗanda suke ƙaryata Allah, ga waɗanda suke ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ga waɗanda suke ƙaryata alqur'ani. Nan za su gane mai qur'ani in filin kiyama ta tsaya. Yace
الذين يكذبون بيوم الدين.
alladhina, su ne waɗanda, yukadhibuna, suke ƙaryata, bi yawmiddini, ranan sakamako. An ce za a mutu, a diddige, nama ya lalace, kashi ya diddige, kuma Allah zai dawo da rayukan mutane. Suka ce ƙarya ne, suka ce ba zai yiwu ba. A idza mitina wa kunna turaban wa idhaman a inna la mab'uthu. Yanzu in muka diddige muka lalace, kasusuwan mu ƙasa ta cinye, a ce kuma za a zo a tada mu kalkan jarida, wato sabuwar halitta? Suka ce ba su yadda ba. To Allah ya ce alladina, su ne waɗanda, yukadzibuna, suke ƙaryata, bi yawmiddini, ranar sakamako. Yace
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
wa ma yukazzibu bihi, ai dama babu mai ƙaryata ranar tashin kiyama, illa kullu mu'tadin, sai dukkan wani mai ƙetare dokokin Allah, athimin, mai yawan laifi, wanda ya san idan kiyaman nan ta tsaya aka hisabi shi zai shiga azaba mai tsanani ne. To don ka gara ya musunta tun daga nan duniya. Allah ya ce kuma dole sai ta auku. Ya ce
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
idza tutla alaihi ayatuna, wannan mutumin Allah ya ce irinsa idan ana karanta musu, ana karanta masa ayoyinmu, inji Allah subhanahu wa ta'ala, baya yadda, kala, sai ya ce asatirul awwalina, wannan ai tatsuniyoyin mutanen farko ne kawai, yau za a ce Qur'ani ma kawai, inji waɗannan mutane masu ƙaryatawa. Ya ce
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
kalla, tabbas, in ji Allah, bal rana ala qulubi, a'a, yayi tsatsa akan zukatansu, ma kanu, abinda suka kasance, yaksibuna, suke aikatawa na ƙaryata Allah, na ƙaryata Annabi Muhammadu, na ƙaryata Alqur'ani. Wato ba su san ma Alqur'ani littafin Allah su ne ba, sai suka ɗauki littafin Allah mahalucinsu wanda ya haluci iyayensu, suka ɗauko da littafin wani suka haɗa suka ce daidai. Wancan ɗin ko bai musu komi, bai haluce su ba, bai ba su lafiya ba. Allah shi kaɗai ne da wannan haƙƙi, amma suka ce wai Allah bai ishe su ba. Ya ce
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
kalla, tabbas, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, innahum, lalle su waɗannan mutane in an tada kiyama, an rabbihim, game da ubangijinsu, ai an rahamati rabbihim, dangane da rahamar ubangijinsu da mummune za su samu ranar kiyama, su kan waɗannan lamahjubuna, wanda za a kange su ne, ba su ba rahamar Allah.
Wasu maluman suna cewa an rabbihim la mahjubun, za a kange su daga ganin Allah. A'a, Allah ai ganinsa wahala ne. Yaushe zaka idanunmu ba zai iya ɗaukan hasken Allah ba. Yadda dutsen Annabi Musa alaihi salamu da ya nemi ya ga Allah, ya ce ka duba dutsen nan, da Allah ya bayyana haskensa kan dutsen, dutsen ya narke, Annabi Musa ya suma. Ashe ba za mu iya ɗaukan hasken Allah ba, amma zai zo mana irin zuwan da ya da Annabi Musa sadda suka yi alkawari. Ya ce Musa, ka zo mu yi alkawari, mu yi mitin da kai na kwana 40. Haka suka yi mitin ɗin, Allah na magana, Musa na magana, amma Annabi Musa bai ga Allah ba, kuma gashi suna magana. Ashe Allah shine mai cikakken iko, ko a lahira haka zai hukuncinsa. Ya ce
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
su waɗannan mutane masu ƙaryata wannan, sun mai yuqalu, sai a ce da su hadha allazi kuntum bihi tukadzibun. Kun ga wancan bala'in wutan jahannaman nan, gata nan tana tafarfasa ɗin nan, shine abun da kuka kasance kuke ƙaryatawa a duniya. Yau gashi an tada kiyaman kuma an saka muku ga azaba nan da za ku shiga. Yace
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
kalla, tabbas haƙƙan kenan, inna kitabal abrari, lalle su kuma littafin masu tsoron Allah, mabiya Allah, masu da'a ma Allah, masu da'a ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, masu da'a ma Alqur'ani, to su kan waɗannan ayyukansu gaba ɗaya lafi sijin, yana cikin lafi illiyin, yana cikin wani gu da ake kiransa illiyin, yana cikin wani abu da ake kiransa illiyin.
Ana sallama a ƙofa.
Sai ya ce wa ma adraka mana kaji.
وما أدراك ما عليون.
Wa ma adraka, me ya sanar da kai ya Rasulullahi, ma illiyun, miye ake kiransa illiyun ɗin nan? Shi ma gashi nan.
كتاب مرقوم.
Kitabun, wani littafi ne ai da aka rubuta sunan masu tsoron Allah, aka rubuta ayyukansu kaf gaba ɗaya, in ji Allah, marƙon wanda aka rubuta sunayensu da su ayyukansu da su mala'iku suka rubuta gaba ɗaya. To shine wannan, in ji Allah, a nan ake ajiye shi a illiyin. Shi illiyin ɗin
يشهده المقربون.
yashhaduhul muqarrabuna, makusantan Allah suna halattansa, suna zuwa wurin, mala'ikun Allah suna zuwa wurin, mutanen ƙwarai muminai ma suna zuwa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
إن الأبرار لفي نعيم.
innal abrara, lalle masu da'a ga Allah, masu da'a ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, masu da'a ga Alqur'ani, su ne abrara. Allah ya ce lafi na'im, su kan da an tada kiyama suna cikin ni'ima, babu ruwansu da tashin hankali, inji Allah. Ya ce
على الأرائك ينظرون.
alal ara'iki, suna kan mashingiɗinsu inda za su kishingida, wato wanda Hausawa suke kiransa kwanciyar magirbi, wanda za a kwanta a kishingida a huta, wato gadajensu na kishingida ba na kwanciya ba, na zinari. Allah ya ce yanzuruna, suna kallon irin horon da ake yi wa waɗannan masu karyatawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
ta'arifu fi wujuhihim, kana ganewa a fiskansu da ka gansu su waɗannan masu abrara, masu da'a ma Allah nan, da an tada kiyama kana ganewa, kana ganin fiskansu da ka duba zaka ga fi wujuhihim, fiskokinsu nan akwai nabaratan na'im, ni'ima ta farin ciki ta dausayin aljanna. Za ga fiskokinsu suna ta dariya, suna ta murna, suna farin ciki, domin an musu sakamako, an ba su takardansu ta hannun dama, an tabbatar musu za su sun samu aljannansu, ga wuraren kishingida su huta na zinari. Yace
يسقون من رحيق مختوم.
yusqauna, ana shayar da su min rahiqin, daga irin nau'in giyan lahira, wato makatuwun, wanda aka yimƙe ta, aka ƙare ta ga ƙarshenta, wanda aka shuɗanya da shi akwai zanjabil, akwai kafu, da shi ake yin ta ita giyan lahira. Yace
ختامه مسك.
khitamuhu, cikonsa na ƙarshe kuma miskun, da miski ne, wanda kafin ka zo wurin ma tana ƙanshi, balle ka ɗauka, balle ka kai bakinka. Haka giyar lahira take, wacce in mutum yana shan ta duniya bai tuba ba, to Allah ya haramta masa giyar lahira, domin giyar lahira sai an shiga aljanna. Yace
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
wa fi zalika, a cikin wancan abun daɗi da Allah ya shirya waɗannan mutanen ƙwarai, to shi ake so faliyatana fasil mutanafisun, masu musabaka su yi musabaka a kansa.
Duk mai son musabaka to ga abin da zai yi musabaka domin ya samu wannan nima in kiyama ta tsaya. Kada tsere shi a sallan asuba, kada tsere shi a sallan azhar, kada tsere shi a sallan la'asar, kada tsere shi a sallan magariba, kada tsere shi a sallan isha'i. Daddare kuma yana tashi yana nafilfilin dare, yana istighfari, yana tuba zuwa ga Allah daga laifukan da yayi, ya bar su ba zai komo ba. Wa'annan in mutum ya tsare su to shine yayi musabaka tun daga nan duniya. Ba musabaka na ƙwallo ko a'a, musabaka ka tsare addini, wato don ka samu wannan ni'ima ta lahira, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
ومزاجه من تسنيم.
wa mizajuhu, kai wannan giya malam haɗe haɗenta Allah ya ce yana da yawa. Wa mizajuhu, abinda aka haɗin nasa aka shuɗan yare har yanzu aka sa mis ɗin nan, wato min Tasnim, sai da aka sa masa wani abu da ake kira Tasnim. To shi Tasnim ɗin fa
عينا يشرب بها المقربون.
ainihin ya sharabu, wani marmaro ne kawai da yake kukugowa na kunfa ya kunu, wanda shi wannan marmaro ya sharabu bihal muqarrabuna, makusantan Allah kawai suke sha irin wannan, sai mu ne da suka yi imani daga nan duniya. Yace
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
innal ladhina ajramu, lalle waɗanda suke masu laifi a nan duniya, kanu sun kasance a nan duniya, minal ladina amanu yadhakuna, suna yi wa masu imani dariya. Kaga katon banza in an ce Fatiha bai iya ba, balle a nemi sura, balle a nemi fassarar Qur'ani, a'a bai iya ba, zagi kurun ya iya. Idan ka riƙe Qur'ani sai ce gashi can gashi can, shi ma shi ne. Wai kai ka riƙe Qur'ani, shi ko katon banza bai iya komai ba. Idan ma da nasu za a shiga aljanna to shi fa bai ba, ko shi din sai ka yi shi ka shiga aljanna da shi, to bai yi ba.
Nasin ma bai iya ba.
Nasu ma bai yi ba. Kaga ya zama katon banza a nan duniya, a lahiran an tada kiyama ma yana katon banza. Magana ta kare masa shi, domin wannan din bai iya ba, kuma gashi yana zagin Qur'ani littafin Allahnsa, kuma yana zagin wanda suka riƙe shi. Allah ya ce babu shakka mujrimai masu laifi sun kasance suna yi wa muminai masu imani dariya a nan duniya, suna musu gaɓe. Malam da zaka fito a ce gashi can gashi can, sai an zo a yi shiru saboda ka riƙe Qur'ani. Ranar kiyama za a gane wa ya aiko Qur'anin nan, shine Allah. Ranar kiyama za a gane wai Qur'anin nan waye Allah ya turo a kawo masa, za su gane Annabi Muhammadu ne. Ranar kiyama za su gane wai wa ma Allah ya turo a saƙon tukunna, za su gane mala'ika Jibrilu ne. Ranar za su gane Qur'ani. Ya ce
وإذا مروا بهم يتغامزون.
kaji ba, wa idza marru bihim, idan mumune suka wuce ta gaban su, yataghamazuna, sai su riƙa zumɗen su, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, su yi murmushi suna zumɗen mumune in za su wuce. Malam kaji mummunan ɗabi'a, ɗabi'a dai ta ɗan wuta kawai gata. Eh, ƙwarai da gaske, kaga wannan ya kalli wannan, za su yi ɗan wani murmushi a ce shikenan. Haka suke yi mumune a nan duniya. Amma ni
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
bayan sun gama yi wa mummune tsiya, sun musu izgilanci, sun gaji, wa idan qalabu ila ahlihim, idan suka koma gida wajen iyalansu kuma, in qalabu sai su juya, fakihina, suna masu alfahari, ai su ne da gari, ai su yanzu ba kaman su. Malam kaji abin da suke yi. Bayan su a wajen Allah ba kowa ba ne, don ba su san littafin Allah ba. Akwai wasiƙan da Allah ya turo. Kai ɗan adam ma wato ya manta mutuncinsa, shi bai isa Allah ya masa sako ba, bai isa ba waye shi. Amma Allah ya tada mala'ika Jibrilu ya kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan alqur'ani, ya ce ka kai wa Annabi Muhammadu ya faɗa wa mutanen duniya ga abin da nake so amin, ga abin da ba na so amin. Ka duba fa ɗan adam, don kai Allah ya wannan sako, amma yayi watsi da shi. Yanzu idan Allah in ka koma ranar kiyama, Allah ya ce na aika maka alqur'ani na, ko baka ji an ce alqur'ani littafin Allah ba ne? To ya kai da shi? Sai ka ce tsiya kai wa masu riƙewa kawai, sai ku daidaita da Allah. Kai, gara a shirya ƴan uwa musulmi, a san Allah Allah ne, a san Allah ya yi sako. Duk abin da kake takama da shi, Allah shi ya halicce ka, yayi babanka, yayi kakanka. To ashe ko in yi sako, ka tsaya ka kalli saƙon nan nasa, menene yake so a ciki? Ya ce ga wasu abubuwa in kun yi za ku samu aljanna, ga wasu abubuwa idan kun yi wuta za ku tafi. Ai ya gama muku adalci domin ku ya kawo. Amma ka duba yadda duniya ta lalace mala, in ka riƙe Qur'ani ka zama maye kawai a wajen mata. Yanda maye yake da bakin jini a wajen mata, haka wanda ya riƙe Qur'ani yake da bakin jini a wajen mutane, dan uwa musulmi. Haka take tafiya, kuma za a gane mai Qur'ani. Yace
وإذا رأوهم
Ba wa idza ra'awhum, su wayannan kattin banza dai mujrimai, idan suka ga mu'minan nan za su wuce ta gaban su, qalu, sai su taba wannan, su taba ce wannan, sai su ce inna haula ila balu, waɗancan mabatattu ne, wasu sun ce Qur'ani kawai. Malam, ba haka ake yi ba? Ga su can, sai su nuna su, inna haula ila balun, lalle waɗancan batattu ne, sun ce Qur'ani kawai. Shi kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama martabarsa shine Alqur'ani. Da Alqur'ani ya zama manzo, kuma a cikin Qur'ani kadai ka samu sunan Annabi Muhammadu. In ba da Qur'ani ba, ba za mu san an aiko Annabi Muhammadu ba. Haka nan in ba don Injila ba, ba za mu san an aiko Annabi Isa ba. Haka nan in ba don Attaura ba, ba za mu san an aiko Annabi Musa ba. Haka nan in ba don Zabura ba, da ba mu san an aiko Annabi Dawuda ba. Haka nan in ba don Suhufi Ibrahim ba, da ba mu san an aiko Annabi Ibrahim ba. Yan uwa musulmi, wannan littattafai shine mukamin annabawa, da shi suka zama manzanci daga Allah. Ya ce,
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Allah ya ce, kai kattin banza mujrimai masu laifi da kuke wa musulmi gaɓe, kuna musu izgili, har ma in sun wuce ta gamazu kuna nuna su, kuna cin naman su, kuma kuna musu dariya, kuma in sun zo ku ce ga batattun can. Allah ya ce, to ai ni wa ma ursilu alaihim hafizina, su wayannan mujrimai masu laifi, ai ni ban aiko su su kiyaye miye mummune suke yi ba, miye hada su da su? Tunda sun ce Qur'ani na da na aiko bai isa ba, to su ƙyale mummunin mana. Ai ban aiko su su kiyaye miye mummune suke yi ba, su ƙyale su su yi aikin su. In an je lahira kowa ya kawo abin da ya aiki ya ajiye a gaban Allah. Ba magana ta kare ba? Ke ce,
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Malam, kaji abin da za a yi wa mummune su kuma ranar kiyama. Allah ce to fal yawma, a yau, allamu lamul ahadi, yau ɗin nan, yanzu nan da kiyama ta tsaya, Allah ya ce fal yawma alladhina amanu, wa'inda suka yi imani kaf, wanda aka musu izgilanci, wanda aka musu gaɗe, wanda aka zazzage su nan, to a yau minal kuffari yadhakuna, su ma za su rama dariyansu zuwa ga kafirai. Za su rama a wani hali suke lokacin?
على الأرائك ينظرون.
Malam, kaji Allah, alal ara'iki, suna kan gadajen su na kishin gida, sai an ba su gadajen zinare sun zauna, su ma sai a gitto da masu laifin nan suna daure. Allah ya ce sai sun rama dariyan da ake musu, su ta kyalkyalewa da dariya su ma musulmi. Bayan nan ma,
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Allah ya ce ya ku mummune su ce na'am Allah. Yanzu da aka kawo kafirai kuka rama dariyan da suka muku a duniya da izgilancin da suka muku, kuna gani hal suwibal kuffaru, an rama wa kafirin nan ma kanu yaf'aluna, abin da suka kasance suke aikata muku a duniya. Mumune su ce Allah mun rama, bala mun rama Allah. Sannan tukun a kai su wuta, mumune a kai su aljannan su. Magana ta kare kuma. Yace,
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت.
To wannan suratul Tadfifi ta kare. Abinda muka fassara da kuskure a ciki Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai a ciki, da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da wannan ayoyi. Yanzu kuma za mu shiga suratul Inshiqaqi. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Idan sama'un shaqqat, wato idan sama ta tsage. Wato idza ɗin nan zarfun ne lima yastaqbilu min zamani. Duk inda ka ji shi idza ɗin nan, wato ba dan uwan izi ba ne, izi ne shi in ya zo to lima ma ba min zamani. Idan ka ji an ce wa idh qala Ibrahimu wa idh qala rabbuka wa idh qulna, to wannan zaka ji labarin da za a baka an riga an yi shi. Amma iza in ta zo ita zarafi ce, kuma sannan abinan sharaɗi ce. Wato idza sama'un shaqqat, kuma duk idza wato mafi daman wurare wato fi'il madi ne yake biyo da ita. Duk ka je ka duba idza, idza sama'un fatarat, idza sama'un, idza shamsu kuwirat, idza gashi nan dai. Wato in dai aka ce idza ɗin nan, idza zulzilatil ardu, to galibi in ta zo zaka ga fi'il madin yake binta, amma abun bai zo ba, gashi an riga kaman an yi shi. Don haka kuma idan aka ce idza ɗin nan, to in shaqqat din fi'il takidin ne, akwai wani wato fi'ilin tukunna. Ai idan shaqqatis sama'u, in shaqqat shine aka mahdufi.
Wato duk iza tana da wannan. Ai idan sama ta tsage tsagewa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce idan sama'un shaqqat, idan sama ta tsage tsagewa, ya ce
وأذنت لربها وحقت.
Wa azinat li rabbiha, ay sami'at li rabbiha, ta ji umarni daga ubangijinta. Wa huqqat, kuma an tabbatar mata da wannan umarni, ta tabbatar Allah ya mata umarni ta tsage, kuma ta ji umarnin kuma ta tsage, ta yi da'a ma Allah. Ya ce
وإذا الأرض مدت.
Wa idal ardu, lokacin da ƙasa kuka gani, muddat, an miƙe ta, an shimfiɗa ta gaba ɗaya, la tara fiha iwajan wala amta, an miƙe babu tudu bande gangare, ta yi sabsafan, ta miƙe, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duka alamu ne na tashin kiyama. Ya ce
وألقت ما فيها وتخلت.
Wa alqad ma fiha, ƙasa ta jefar da ma fiha, duk abin da yake cikinta. Ai idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa irin girgizanta, wa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa za ta fidda nauye-nauyenta, duk wani kabari da aka binne mata a cikinta za ta haro shi waje, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ai wa idhal ardu muddat wa alqat ma fiha, ta jefar da duk abin da ke cikinta, wa takhallat, ta wofanta, yanzu cikinta babu sauran dan adam, ta haro su waje. Yace
وأذنت لربها وحقت.
Wa adinat li rabbiha, ita ma ƙasar ta ji umurni daga ubangijinta, wa huqqat, kuma an tabbatar mata, ta ji Allah ya ce ta miƙe ta fito da duk abin da ke cikinta, kuma ta tabbatar da wannan umurni, ta fito da duk abin da yake cikinta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duk alamu ne na tashin kiyama, ranar kiyama ta tsaya kenan. Yace
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Ya ayyuhal insanu, ya kai mutum wanda aka maka wannan bayani, inda za ka yi hankali ai ya kamata ka yi, innaka, lalle kai fa ka sani, kadihun ila rabbika kadahan, kai mai hawan wani hali ne zuwa ga Ubangijinka na wahala. Domin dai tun sanda aka ɗauki cikinka, daga ciki ma kana shan wahala mana, sannan aka haife ka nan ma kana shan wahala, ka fara rarrafe, ka je ka dungura, an ce ya fasa goshi, yana so ya koyi tafiya, gashi dai wahala tun daga nan zaka shige ta, kai ta ciwo, kai ta zazzaɓi, ai ta fama da kai malam, har ka girma ka zo kai gida, kai ta ɗan karin wahala malam wajen nemo abinci malam, hawa dai bisa hawa, daga rarrafe ka koma ta tashi kana tafiya, daga nan ka koma saurayi mai ƙarfi, daga nan ka koma dattijo, daga nan ka zama an murmushe shekarunka gaba ɗaya ya ƙare, ka gama abin da za ka yi, ba za ka iya komai ba, kuma yanzu tsufa ya kama ka. Ɗan uwa musulmi, kada kai mai hawan wahala ne zuwa ga Ubangijinka kadahan, kuma idan baka bi wannan littafi ba, idan baka bi wannan umarnin ba, famulaqihi, kai mai gamuwa da wahalan ne kuma in kiyama ta tsaya. Wahalan duniya ma bata zama komai ba akan ta kiyama. Yace
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Amma man utiya, amma wanda aka bashi kitabahu, littafinsa, certificate ɗinsa, kamar yadda ake ba ɗan makaranta certificate a ya gani ya ci ne ko ya faɗi, to haka nan Allah zai yi awun kaya, wanda ya ci nasara ya ci, wanda bai ci ba ya faɗi. Wanda duk suka ci nasarar nan, aikinsu ya yi kyau, sun yi wa Allah abin da yake so a nan rayuwar duniya, to su ne za a ba su takardansu ta hannun dama, certificate ɗinsu ta hannun dama. Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu, fa amma man utiya kitabahu, amma duk wanda aka ba shi littafinsa biyaminihi, ta hannun dama, a wannan ya yi ta. Ko a nan duniya ne dai certificate ɗinka ya fito na makaranta aka ce kai ne na ɗaya, mala ai ka yi murna, murna ba a san iyakanta ba, to balle a lahira. To irin wannan Allah ya ce fasaufa, da sannu, yuhasabu, za a masa hisabi, ba wai ba za a masa ba, amma hisaban yasira, hisabi mai sauƙi za a masa, domin dan aljanna ne, an ba shi certificate ɗinsa, ga lamban aljannansa, ga lamban ni'imomin da duk suke cikin aljanna. Wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, zai Allah da kansa zai shigar da su aljanna, kuma ya musu ta'arifinta. Aljanna akwai kaza, aljanna akwai giya, aljanna akwai nono, aljanna akwai yan mata, komi sai Allah ya gaya muku abin da yake ciki aljannan ka. Malam, kaji halin da suke ciki, sun yi Allah abin da yake so a nan duniya. Yace
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Yanqalibu, wannan dan aljanna da aka bashi takarda ta hannun dama, Aka masa hisabi mai sauƙi, wa yanqalibu, zai juya, ila ahlihi, zuwa ga iyalansa, yan matansa na aljanna na huril in wanda Allah ya tanada masa, da matansa da ya tafi da su a nan duniya. Idan shi yayi aikin aljanna, matan sun yi aikin aljanna, duka za a haɗo su. To zai koma zuwa ga wannan iyalan nasa da ya samu na hurul ini da na gida. In sun bi aikin Allah, dukan ku kun samu aljanna. To wannan mutumin zai koma ila ahlihi, zuwa ga iyalansa da yan uwa musulmi, masurura, yana farin ciki, domin ya fita a bakin ciki har abada. Farin cikin lahira kuma in an shige shi har abada, babu ran da zaka samu bakin ciki kuma, ya wuce. Dole ya koma yana ta farin ciki cikin iyalansa. Ya ce:
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Ya ce: Kuma gaban. Allah ya ce: wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, amma wanda aka bashi takaddansa, certificate ɗinsa, wara a zaharihi, ta bayan bayansa. Shine wani gun Allah yake cewa amma man utiya kitabahu bishimali a suratul ma'ariji, wanda duk aka bashi takaddansa ta hannun hagu, wuta ta tabbata. Zai ga lamban gidansa na wuta, zai ga azaban da duk take cikin wannan wuta, shi ma an bashi. Malam, magana ta ƙare. Allah ya ce aka bashi wara a zaharihi, shine ma'anar ta bayan bayansa. Wannan ka kasa kunne a filin kiyama, fa saufa, da sannu zaka ji, ya da bura, yana kiran hallaka, yana cin wayyo Allahnsa, ya shiga uku, ya shiga uku. Shiga ukun da zai ba zai fita ba, ya shiga kenan. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce wa saufa ya da bura, sannan kuma wa yasla sa'ira, sannan ai wa yadkhulu nara sa'ira, nara sa'ir, zai shiga wutan sa'ira. A wata ƙira'an wa yusalla sa'ira, za a ƙona shi a cikin wutan sa'ira. Malam mutum, kaji makomansa. To yanzu wanda Allah ya bashi takarda, da kansa Allah ne yake rubuta certificate ɗin nan, ya ce wannan kai ɗan wuta ne, ga takarda nan. Dan aljanna, kai dan aljanna ne, ga takarda ta hannun dama. Kai dan wuta, ga ta hannun hagu. Kowa an kai shi gidansa. Mala'iku, Allah ya ce ina mala'ikun rahama? Su ce ga mu. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran, ku raka yan aljanna gidajensu, jama'a jama'a, ga su nan, ku kai su. Ina mala'iku zabaniya na Allah, wato masu tsaron wuta? Su ce ga su. Allah ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran, ku zo ku raka wannan kafirai gidajensu, ku kora su ma ake cewa a malum, ku kora su gidajensu na wuta su ma zamaran, jama'a jama'a, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idza ja'uha, har sai su lokacin da mala'iku zabaniya suka kawo su gaban wutan nan, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofar wuta. Ita ba a buɗe ta da wuri don kar ta huce. Da an buɗe ta bab, sai ta zo ta kwashe su da kansa, ta shiga da su cikin gida, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'ikun za su ce a'a, alam ya'tikum nadhirun, ya ku kuka sake za ku shiga wuta a lahira yau, masu gargaɗi ba su zo muku ba ne, sun muku wa'azi, Allah yana son kaza, Allah baya son kaza? Qalu bala, su ce lalle sun zo, mun karyata ne. Wa kadzabna wa qulna ma nazzal, mun karyata muka ce su ba komai ba ne. Malam, kaji abin da zai same su in kiyama ta tsaya. Allah, mala'iku su ce ku zo, fadkhuluha khalidina, ku zo ku shiga, za ku dawama a cikin ta. Wanda dai Allah ya ce zai dawama a cikin ta, na ga yanda za ka yi ka fito da shi. Wajen Allah za ka je ka karɓo certificate ɗin ka yaga ka ce mu je wajen Allah? Kowace hanya za ka bi, Allah ya riga ya ba da certificate, yaga shi za ka yi ka je ka ce wa Allah wannan faɗana ne? Kai.
Wallahu yahkum.
Ai aiki tun daga nan kawai. Daga nan Allah, amfanin Qur'ani kenan. Allah ya turo Qur'ani, na muku alƙawari ga abin da nake so, duk wanda ya na masa alƙawarin aljanna. Ga abin da ba na so, duk wanda ya na masa alƙawarin wuta. Ba a lahira ake aikin ba, a nan duniya ne. Ka tsare salloli, ka bi iyayenka, ka kyautata wa makota, ka yi salloli ka su tsere ka, ka yi azumi, ka yi zakka in kana da kuɗi, ka kyautata wa iyayenka, ka tsare dokokin Allah. Malam, da ka je Allah bai saba alƙawari. Dama ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Duk wanda suka yi aiki mai kyau a nan duniya, Allah ce in sun je gidan aljannar firdausi tasu ce. Allah ne zai saba alƙawari? To yaya za a yi ka je ka ce wani ya je fito da shi? To ya ga takardar zai yi ta Allah wanda ya ba su na wutan? Ashe Allah ya riga ya cece mu, manzon Allah ya riga ya cece mu. Manzon Allah ya zo da Qur'ani, a cikin Qur'anin Allah ya aiko shi, duk wanda yayi kaza, wanda yayi kaza dan aljanna, duk wanda yayi kaza, wanda yayi kaza dan wuta ne. Malam, Allah ya fita a haƙin mu ai. Ya rage yanzu ka duba Qur'ani, menene Allah yake so don ka yi, meye Allah baya so don ka bar shi. Wannan shine abin da ya rage mana kawai. Yace mana:
إنه كان في أهله مسرورا.
Innahu, dalilin shi wannan mutumin da Allah ya banka shi a wuta yanzu yake kiran hallakan nan, kana ya kasance a nan duniya fi ahlihi, cikin iyalansa na duniya, masrura, yana ta alfahari, ai su ne garin nan, ai su ne, kuma katon banza bai san komai ba. Tare shi ka ce ya kawo Fatiha kira'anta mai kyau da fasaranta a wurin, in ba ku ini a wurin ba. Amma su ne masu alfahari a nan duniya. Ya ce
إنه ظن أن لن يحور.
Shi wannan mutumin da ya ƙi abin da Allah ya turo nan, harkansa kawai zai kama a duniya. Innahu, lalle shi, in ji Allah, ya ce zanna Allah yahur, ya yi zato ba za a dawo da shi wajen Allah ba, kawai ya sha kenan. To yau gashi an dawo da shi wajen Allah an kaɗe. Ya ce
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Bala, a'a, ya daina wannan zato, haɗuwa da Allah kan za a haɗu. Inna kana bihi basira, Ubangiji ya kasance dangane da wannan mutumin tun da nan da uwarsa ta haife shi har zuwa ya girma, har zuwa ya tsufa, har zuwa ya dawo ya mutu. Allah ya ce kana bihi basira, Allah yana kallon duk abin da ya gudanar a duniya, an rubuta. Ya zai tsammanin ba za a mai da shi wajen Allah ba? Duk abin da ya yi a duniya Allah ya ce ina kallo, tun daga yaronta har zuwa girma har zuwa komi, mai kyau ne ko mummuna, duk Allah ya ce ni ina kallo abin da duka yi. Ya ce
فلا أقسم بالشفق.
Allah ya ce fala uqsimu bi shafaqi, ba na rantsuwa da shafaqi. Shafaqi shine in ranar magariba ta faɗi zaka ga wani jaja a yamma, to wannan shi ake kiransa shafaqi. Yace ba na rantsuwa da wannan. Yace
والليل وما وسق.
Ba na rantsuwa da dare wa ma wasaka, da abun da duk dare ya kunsa na aljanu, na abun tsoron cikinsa. Allah ya ce ba zan rantse ba. Wannan abun maganan da na faɗa muku, ku ba ku san rantse muku ba, maganan Qur'anin nan gaskiya ne, ku karyata ku gani. Yace
والقمر إذا اتسق.
Wal qamari, bana rantsuwa da wata, idan tasaka, lokacin da ya cika daren 13, daren 14, iya cikansa kenan. Ya fara yana dan firit daga yamma, dan ƙarami, yana tafiya yana ƙara girma, yana ƙara girma, nan da ya kai kwana 14 ya riga ya cika kokonsa, daga nan kuma zai fara raguwa dan kaɗan kaɗan. Allah ya ce bana rantsuwa da shi, domin ai da dare da rana da wata, ya ce wa min ayatihi lailu, wa min ayatihi ne, tafi wata sura can ko sadaya ne ko wace ce, wa min ayatihi lailu wan naharu wash shamsu wal qamaru. Yana daga cikin ayoyinsa dare da rana da wata da abinan da yini, duk gaba ɗaya ce ayoyinsa ne. Ayoyi ne yake kawowa don akwai maganar da yake so ya gaya mana. Ya ce
لتركبن طبقا عن طبق.
La tarkabunna, lalle za ku hau ɗabaƙan wani hali an ɗabaƙin daga wani hali. Za ku yi rayuwanku, kun yi rayuwan duniya, za ku mutu kuma yanzu za ku waye gari za ku koma yanayin rayuwar lahira kuma ɗan uwa. Ya ce
فما لهم لا يؤمنون.
To tunda sun san akwai wannan a gabansu, Allah ke tambayansu, famalahum, me ya ce, menene dalilin su, meye hujjan su, la yu'minuna, ba sa imani da wannan alqur'ani, meye dalilin su? Ya ce
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
kaji ba shi to Allah maganar sa kan Qur'ani ne, ko a yarda da shi ko kada a yarda da shi ya rage, amma dai mutum komai kafircinsa ya san littafin Allah sa kenan, wannan ba na mutum ba ne. Allah ya ce me ya same su? Wa idza quri'a alaihimul qur'anu, idan an karanta musu alqur'ani, la yasjuduna la tawaduna, ba sa sujjada ga Allah, ba sa kankantar da kai da Allah, su zo su bi dokokin Allah. Me yasa? Yace
بل الذين كفروا يكذبون.
bal a'a, Allah ya ce annabi Muhammad ba ma rashin imanin ba, alladhina kafaru, su wanda suka kafuta dungurun ma, yukadzibuna alqur'ana, suna karyata alqur'ani ne, sun ce ma ƙarya ne. Ba sai ka yarda da abu ma tukun zaka yi imani da shi ba, to sun ce ƙarya ne. Ya ce
والله أعلم بما يوعون.
Allah kuwa tun daga halittansu a alamu ya fi kowa sanin bima yu'una ay yaquluna wa ya'maluna. Allah ya san maganan da suka yi tun daga farkon magana, koyon maganan mutum har ya tsufa, iya duk maganganun da suka yi suna nan a wajen Allah a aune. Da abin da duk ya aikata tun yana ƙarami har ya tsufa ya mutu ya koma ga Allah, Allah ya ce duk abin da suka yi na san shi, yana nan a rubuce. Ya ce
فبشرهم بعذاب أليم.
wa bashirhum, wannan albishir da muni yake. Annabi Muhammadu ai gatse ne, ya za a ce albishirinka ka ce goro fari ko ja, ka ce fari, to Allah ya ce za ka shiga wutan jahannama. Wannan wani irin albishir ne? Bi isal Bashir.
Albishir ya yi muni a nan, amma duk da haka Allah ya musu gaɗe, ya ce fa bashirhum, irin waɗannan mutane annabi wani ka musu albishir bi azabin alimin, suna da azaba mai raɗaɗi in kiyama ta tsaya. Ashe albishir ɗin na gaɗe ne. Ya ce
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Illa allazina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani. Imani fa a nan duniya ake, ɗan uwa musulmi. Bayan sun yi imani wa amilu salihati, wato suka yi ayyuka na ƙwarai, ayyukan da Allah yake so, ya riga ya rubuta mana su, ya gaya mana su, ga suna. Waɗanda baya so ma ya riga ya gaya mana. To waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, yaruntansu sun yi amfani da ƙarfinsu sun yi ibadar Allah, ba ta wuce su ba. In sun zama dattawa suna ibadan Allah, daga nan, daga nan har tsufa ya kama su, tashi ma ba za su iya ba. Kai, daga nan ma wasu ba za su kashi ma sai su yi a wurin fitsari ma sai an wanke musu saboda tsufa kawai. Yanzu ba su san ma lokacin sallan ya ba, abin da suka sani yanzu. To yanzu wani wace ibada za su yi? To Allah ce in dai an samu mutum tun yana yaro ya dage, ya yi wa Allah aiki, yana girma ya yi wa Allah aiki, to don in wannan tsufa ta kama shi bai iya komi yanzu. Allah yake waɗannan mutane tunda sun yi aiki suna yara, tsufa ne yanzu ya hana su, ba za su iya ba, ba za a daina rubuta musu lada ba. Lahum ajrun gairu mamnun, suna da lada wanda ba a yankewa, ba a tauye shi. Yanda ake ba su sanda suke da lafiya suke aiki, Allah yake rubuta musu lada. To ko sun kasa, Allah ba zai fasa ba su wannan ladan ba. Domin gwamnati in kai aiki ka tsufa sai ta ma ritaya, sai a baka fansho da garatuti, za ka riƙa karɓan fansho har ka mutu. Gwamnati ce kawai ta iya, Allah bai iya ba? Allah ya ce ni ma duk wanda suka min aiki har suka tsufa ba za su iya yi ba yanzu, ladan da na saba ba su ba zan daina ba. Lahum ajrun, suna da ladan su gairu mamnun, wanda ba a yanke shi har su koma ga Allah. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
Lokaci yayi.
Lokaci ya yi?
Eh.
Akwai saura.
Eh?
Lokaci yayi.
Biyar ma ba ta yi ba.
To a dakata.
Lokaci yayi.
Eh?
Lokacin yayi.
Lokaci ya yi, to shi ke. Sai mu kwana yi, malam Allah rahma, malam Shamiru. Wato sura, mun tsaya nan cikin suratul minan an shiqaqi ko? Wanda muka fassara a cikin da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana.
Amin.
Wanda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu cikin lana, ya ba mu ikon aiki da wannan ayoyi nata.
Amin.
Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da ƙasashen maƙota, Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan kashe-kashe da ake gabar da yamma da arewa, Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙinsa, ka yaye mana. Da kame-kame da ake yi, da kashe-kashe da ake, Allah Ubangiji ka yaye mana, ka yaye mana. Wannan kuma annoba da ta shigo ta corona wanda ake fama da ita a duniya, Allah Ubangiji ka yaye mana ita. Allah ka ɗauke ta a wannan ƙasashe namu na Afirka, Allah ka ɗauke ta a ƙasashen duniya ma baki ɗaya. Ubangiji ka yaye ta, ka yaye ta, kai ne maganinta.
Amin.
Allah Ubangiji ka yaye ta, wanda suka kamu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da ba mu kamu ba Allah ya kare mu, Ubangiji ka daɗa ba mu kariya.
Amin.
Allah ka sa mu gama lafiya.
Amin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.